An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatankwacin abokin zama na gari da mugu kamar kwatankwacin zama da mai turare ne da makeri. Shi mai turare ko dai ya shafa maka ko ka siya daga wajen shi ko kuma ka shaki kanshin turaren. Shi kuma makeri mai hura wuta ko dai ya ƙona maka kaya ko dai ka shaki mummunan wari. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wani malami da ake kira Ahmad bin Harb yake cewa babu abin da ya fi amfana zuciyar bawa kamar haɗuwa da salihan bayi da duba zuwa ayyukansu. Kuma babu abin da ya fi cutar da zuciya kamar haɗuwarta da fasikai da duba zuwa ga ayyukansu. Aboki kamar matakalar bene ne, ko dai ya sama da kai ko kuma ya yo ƙasa da kai. Zaɓi abokan da kullum sama suke yi sai su amfane ka. Ka zama kai kaɗai fa malam ya fi kana tare da waɗanda ba su dace ba. Nemi abokin ƙwarai, zama da maɗaukin kanwa shi ke sa farin kai. Abokan zama biyu ne, wanda za ka ƙari da shi ko wanda zai ƙari da kai. Malam, na ukunsa kawai ka guje shi. Kar ka yadda da ɗan uwa mai jan ka sabo, guje mai, ba shi ikon baka komai, zai raba ka da wanda an mai maka komai ba da shawara ba. A shawarar marigayi Aliyu Na Mangi. Ya Allah, ka bani ikon sahibantar abokanai na gari. To amin. Yanzu kuma ba za mu ƙarasa filin fatawa tare da.